Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da sake jimirin kasancewa da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan an wayi gari lafiya. Masu saurare, al'amuran zanga-zanga kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta kai ta kawo da wato dai an hallaka jami'an tsaro da dama da kuma dai fa wato dai fararen hula su ma ya kimanin sama da 50 a jihohin Najeriya. Masu saurare, a cikin zanga-zangar da aka yi an samu rahotannin cewa an kai wa gidan Baba Buhari hari yayin da aka kusa ƙona shi a wannan jihar nan ta Katsina a birnin nan na Daura. Masu saurare, ku biyo mu sannu a hankali domin jin wannan labarai duka a halin yanzu da wato dai al'amarin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Shin masu saurare, wato dai an ƙona gidan nashi ko kuma dai ba a ƙona gidan nashi ba? Masu saurare, kusan na kazalika cikin labaran namu na yanzu za ku ji yadda matasan Kano suka je suka ɓalle gidan shinkafar 'yar tsohon gwamnan jihar Kano. A tare da Abdullahi Umar Ganduje suka kwashe komai da komai, yayin da masu saurare haka zalika idan kuma saurare kuna bacci gaba da bibiyan mu, masu sauraron mu, za ku ƙara jin cewa yadda a wannan jihar nan ta Lagos nan ma aka fafata da wato dai matasa da kuma dai fa jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun bayyana cewa a halin yanzu, masu saurare, duk wanda ya fito zanga-zanga to tabbas fa da abin da aka mai shi ya siya, yayin da suka ce tabbas fa kada wanda ma ya ƙara tunanin fitowa zanga-zanga, domin tabbas ana musu ɓarna da kashe musu jami'ai. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu tsunduma zuwa wannan labaran namu na safiya, za mu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon zuwan ku tashar mu kuma albarka da ku mana subscribing da kuma mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka domin jin labaran duka a daidai wannan lokacin. Yanzu kuma ga cikakkun rahotannin tarkashi. Jihar da ya fata Katsina, wato dai babban birnin nan na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. A jiya yayin zanga-zanga matasa sun kai mai hari, yayin da masu saurare aka bayyana cewa tabbas fa an kusa ƙona gidan na Muhammadu Buhari kuma a ce an ƙona shi, amma da yanzu ba mu da confirming ɗin cewa an ƙona ko ba ƙona ba. Jihohi da dama a Najeriya an saka kafiyu da kuma dai fa hana fitowa zanga-zanga sakamakon kalan masawaye ta'addancin da ake yi da kuma dai satar da ake ta yi har ta kai ta kawo da ana ta rasa rayukan jami'an tsaro da kuma dai fararen hula a jihohin Najeriya. Ta kai ta kawo da ba ma iya Najeriya ba, wasu daga cikin mutanen ƙasar nan ta waje, wato dai masu saurare, su ma sun fara tofa albarkacin bakin su game da yadda wato dai game da wato dai mulkin Bola Ahmed Tinubu a ƙasar ta Najeriya, domin cewa fa su ya ba wa 'yan ƙasa 'yancin su, in ba haka ba kuma masu saurare ta ko me 'yan ƙasa suka mai ciwo. Wasu rahotannin ma sun bayyana cewa duk wannan abin da ake ta fafatawa da 'yan Najeriya da jami'an tsaro, Bola Ahmed Tinubu baya a ƙasar ta Najeriya, ya riga ya ma ya fice daga Najeriya tun kafin fara zanga-zangar. Masu saurare, duka duka wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na safiya, sai mun tare da ku a cikin labaran namu na hantsi don wajen wasu kalan labaran namu masu saurare. Masu saurare, amma fa kar ku manta fa da yin mana subscribing, wani mana alamar ƙararrawar sanarwa, masu saurare, domin sha ɗan bidiyon nan namu a nan gaba. Masu saurare, mu huta lafiya, sannan a ƙara salamun lafiya sami sun mamin a samun zanga-zanga da aka yi ta mana amfani ga baki ɗayan mu. Sai da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.